Assalamu alaikum family, mu saurara malam, abu takwas ne amma mu saurari huɗu da za su iya ɓata azumi nan da nan take kuwa ba wasa.
Da suke lalata azumi guda takwas ne. Na farko, rashin ɗauko niyya. Idan mutum bai niyya ba shi da azumi, ko kuma ya ɗauko niyya ya ce ya fasa. Da rana kawai kace ni azumin nan ma da na ɗauko na ma fasa. To fasawa na yi ta rushe niyya. Kaga abu biyu kenan. Na uku, mutum ya yi ridda. Sai da ya ɗauko azumi ana tsakai sai ce anya azumin nan kuma wajib kai ni ba ma yadda Allah ya wajabta azumi ba. Ya faɗa haka. Ya yi ridda misali da gangan. To kaga ai kin ɗauko niyya, fasa niyya, yin ridda duk suna ɓata azumi. Cin abinci da gangan. Abin da yasa aka ce da gangan, wani zai iya cin abinci da mantuwa, wani ya ci da kuskure, wani ya ci da jahilci, wani a yi masa tilas ya ci. Duk waɗannan hukuncinsu ya bambanta da wanda ya ci da gangan. Haka sha da gangan, wani za a iya ya sha da mantuwa ko da kuskure ko da jahilci.
Kun ja ko family, to abun kenan da an kai su magina da azumi anniya haƙi ba armijin zami hau ga niyya kurgai ɗaukan niyya anniya abu mai mahimmanci ne babba a cikin azumi. In baka ɗauki niyya ba kenan azumi kenan miyau din manzaniya kuma ga a ci abinci da ƙarya a ce amince. To kuma ga amince ana azumi a zan sallah kuma dan in ba a sallah ma sai yutal sunana kuna family mu je mu taimaki sallah. Na mance, je vous love, je vous t'aime, je vous Allah ya samu dace mu feci.